Duk sanda mijinki yake miki, in kine masa wa'annan abubuwan, to sai kin fita daga ransa. Mutuncin ki gaba ɗaya sai ya zube, sai ya ji baya son ki, ya aka yi ma ya haɗa hanya da ke, shi ya aka yi ma ya aure ki. Na farko, namiji baya son macen ke zargin sa babu dalili. Ki dinga zargin mijinki, ko dan kin ga dan wani abu da bai miki ba, sai ki fara zargin sa akan wannan. To wannan dalilin yana sa namiji tsani mace. Sai abu na biyu, nuna masa gaddama, ya ce karki abu ki ce sai kin yi, ko kuma ya faɗa ki faɗa. Wannan magana tana kawo duka. Ko da a ce ke ce mai gaskiya, to kar ki faɗa ya faɗa, ki ƙyale shi. Akwai lokacin da ya kamata ki gaya masa, amma sai idan ya huce. Abu na uku kuma, namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi, musamman masu ɗaukar waya. Ki dinga ɗaukar masa waya, kina son ki nemo laifinsa. Idan ya kama kina yin wannan, tsanarki zai yi, kuma kin fita daga zuciyarsa. Namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi. Ko abu ne a musulunci Allah ya haramta, sirrin mutum ne, me sai kin tono kin sani. Sannan kuma namiji baya son mace mai gadara da isa akan abin da koda nata ne ta zo da shi gidansu, to kace masa isa da shi. Namiji baya. Duk sanda mijinki yake miki, in kine masa wa'annan abubuwan, to sai kin fita daga ransa. Mutuncin ki gaba ɗaya sai ya zube, sai ya ji baya son ki, ya aka yi ma ya haɗa hanya da ke, shi ya aka yi ma ya aure ki. Na farko, namiji baya son mace ke zargin sa babu dalili. Ki dinga zargin mijinki, ko dan kin ga dan wani abu da bai miki ba, sai ki fara zargin sa akan wannan. To wannan dalilin yana sa namiji tsani mace. Sai abu na biyu, nuna masa gaddama, ya ce karki abu ki ce sai kin yi, ko kuma ya faɗa ki faɗa. Wannan magana tana kawo duka. Ko da a ce ke ce mai gaskiya, to kar ki faɗa ya faɗa, ki ƙyale shi. Akwai lokacin da ya kamata ki gaya masa, amma sai idan ya huce. Abu na uku kuma, namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi, musamman masu ɗaukar waya. Ki dinga ɗaukar masa waya, kina son ki nemo laifinsa. Idan ya kama kina yin wannan, tsanarki zai yi, kuma kin fita daga zuciyarsa. Namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi. Ko abu ne a musulunci Allah ya haramta, sirrin mutum ne, me sai kin tono kin sani. Sannan kuma namiji baya son mace mai gadara da isa akan abin da koda nata ne ta zo da shi gidansu, to kace masa isa da shi. Namiji baya. Duk sanda mijinki yake miki, in kine masa wa'annan abubuwan, to sai kin fita daga ransa. Mutuncin ki gaba ɗaya sai ya zube, sai ya ji baya son ki, ya aka yi ma ya haɗa hanya da ke, shi ya aka yi ma ya aure ki. Na farko, namiji baya son mace ke zargin sa babu dalili. Ki dinga zargin mijinki, ko dan kin ga dan wani abu da bai miki ba, sai ki fara zargin sa akan wannan. To wannan dalilin yana sa namiji tsani mace. Sai abu na biyu, nuna masa gaddama, ya ce karki abu ki ce sai kin yi, ko kuma ya faɗa ki faɗa. Wannan magana tana kawo duka. Ko da a ce ke ce mai gaskiya, to kar ki faɗa ya faɗa, ki ƙyale shi. Akwai lokacin da ya kamata ki gaya masa, amma sai idan ya huce. Abu na uku kuma, namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi, musamman masu ɗaukar waya. Ki dinga ɗaukar masa waya, kina son ki nemo laifinsa. Idan ya kama kina yin wannan, tsanarki zai yi, kuma kin fita daga zuciyarsa. Namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi. Ko abu ne a musulunci Allah ya haramta, sirrin mutum ne, me sai kin tono kin sani. Sannan kuma namiji baya son mace mai gadara da isa akan abin da koda nata ne ta zo da shi gidansu, to kace masa isa da shi. Namiji baya. Duk sanda mijinki yake miki, in kine masa wa'annan abubuwan, to sai kin fita daga ransa. Mutuncin ki gaba ɗaya sai ya zube, sai ya ji baya son ki, ya aka yi ma ya haɗa hanya da ke, shi ya aka yi ma ya aure ki. Na farko, namiji baya son mace ke zargin sa babu dalili. Ki dinga zargin mijinki, ko dan kin ga dan wani abu da bai miki ba, sai ki fara zargin sa akan wannan. To wannan dalilin yana sa namiji tsani mace. Sai abu na biyu, nuna masa gaddama, ya ce karki abu ki ce sai kin yi, ko kuma ya faɗa ki faɗa. Wannan magana tana kawo duka. Ko da a ce ke ce mai gaskiya, to kar ki faɗa ya faɗa, ki ƙyale shi. Akwai lokacin da ya kamata ki gaya masa, amma sai idan ya huce. Abu na uku kuma, namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi, musamman masu ɗaukar waya. Ki dinga ɗaukar masa waya, kina son ki nemo laifinsa. Idan ya kama kina yin wannan, tsanarki zai yi, kuma kin fita daga zuciyarsa. Namiji baya son mace mai bincike da bin diddigi. Ko abu ne a musulunci Allah ya haramta, sirrin mutum ne, me sai kin tono kin sani. Sannan kuma namiji baya son mace mai gadara da isa akan abin da koda nata ne ta zo da shi gidansu, to kace masa isa da shi. Namiji baya.